Matan Sarkin Gobir ta aika saƙo zuwa ga gwamnati da kuma 'yan bindigan da suka kashe mijinta, a inda ta yi bayanin cewa ba za su taɓa yafe irin wannan abin da aka musu ba. Sannan an yi amfani da wani dama na amfani da kuɗi don a toshe musu baki dangane da kokawa game da raɗaɗin mutuwan mijin nata. A inda ta cewa babu wani abin da zai iya mantar da su halin da suka samu kansu bayan mutuwan sarkin na Gobir. Hakanan ma 'ya'yansa sun tofa albarkacin bakin su kan wannan al'amari da ya daɗe na damun su, wanda gwamnati ta kasa ɗaukan matakin da ya dace, bal hasali ma ana zargin da hannun gwamnatin aka yi masa wannan kisan killa. Matan na Sarkin Gobir ta nuna cewa gwamnati ta gaza dangane da kare rayukan mutane, a inda lokacin da mijinta yake ta koken cewa a zo a cece shi cikin halin da ya samu kansa a tsakankanin 'yan bindiga, babu abin da aka iya yi. Sannan daga baya a zo a yaudare su da wani maganan kuɗi don a rufe masa baki. Zuwa yanzu dai ba a samu wani jami'i ko kuma ɗan siyasa da ya zo ta'aziyan Sarkin Gobir ba. Lamarin ya wuce dai kamar an kashe dabba. A inda wasu ke ganin cewa fa abin da ya sa jami'an na gwamnati ba su zo gaisuwan Sarkin Gobir ɗin ba, suna tsoron abin da zai wakana ne na mutanen. Saboda yadda suka yi zargi na hannun gwamnati dumu-dumu cikin lamarin, na haka duk wanda ya zo ziyara ta gaisuwa za a ɗauke shi a matsayin munafiki. Yasa ba wanda ya tako don kar ya samu matsala da shi da Gobirawa. Wannan yana daga cikin dalilan da ake tunanin cewa jami'an na gwamnati ba su zo ba. Amma bari baku da jawabin matar tashi.
Suna bin su ta ɗaya ɗaya suna ba su cin hanci na banza, tunda su ba saura ba a bincike su kuma ba san abin da aka yi ba. Shi na an ka bincika, an ka tai an ka kenan rakiyar da yayyo musu, sun san abin da za su yi mishi. Shi yasa sun ka saka shi gaba, sun ka to da kuɗin su bisa hanya, an ida sun koma bisa kan hanya, sun kai shi can gida, sun sa shi cikin ɗaki, sun nace shi, sun ba shi kuɗi da ya ruhe baki, a bi ƴan uwa a ruhe musu baki. Muku bakin mu bai ruhuwa har abada. Wanga ƙurji har mu mutu ga rayuwar mu bai ƙarewa. Ba mu mancewa, ba mu mancewa. Gwamnati, wagga gwamnati dai ta wagga dai wagga wadda take mulki, mu ba mu ga abin da ta aikata mana ba, ba mu gani ba. Kuma ai su sun gani har bidiyon da ya kira su da sunan gwamnati. Shin akwai gwamnati ga Najeriya? Da akwai gwamnati da Najeriya abba ta taimake shi ba. Ko mi ta taimaka mishi ba abin da ta taimaka ma sarki da ɗiyan sarki. Kuma har gobe cikin kukan shi muke. In akwai jami'an da za su taimaka mana bisa kan harkar bincike, ko ɗana yana na ciki ne ya san ya aikata wanga abu, a binciko mana shi, ko wani na shi, in kuma ya kai a kashe shi, shi ma a kashe shi.
Amana, an ci amana ubanmu, kuma ko mu an ci amanar mu. Dan ya cikin daji wata ne guda ciki, kuma an ka taho babu ɗan gwamnatin da ta to ta taimaka mai. Ko da yaushe da an tafi wurin biɗar taimako sai su ce su za su yi, kuma su ƙulla komi ba. Don haka muna zargin gwamnati ita ci amana ubanmu, don ba mu yafe mata ba duniya da
Mun yi rashi, babban rashi. Muna cikin baƙin ciki, muna cikin rashin jin daɗi saboda abin da mahaifinmu ya mana. Duk cikin duniya babu wanda zai iya mana abin da ubanmu ya mana. Don haka muna koke, muna koke ko da yaushe. Allah Ubangiji ya saka mana, Allah ya isan mana ga cin amanar da aka yi mana. Inda har gwamnati tana da tsaro, babu yadda za a yi a ɗauki mahaifinmu tsawon wata ne guda cikin daji a ce babu wanda ya taimake shi. Duk abin da an ka ɗauko an ka kawo mana, ba mu da jin daɗi game da shi. Kuma komi na ba mu ga albarka ta ba mu ga unhwani ne ba, saboda a ba mu shi can baya ba. Sai yanzu da ya mutu na sannan an ka ɗauko an ka kawo mana. Ba mu so. Don haka kuma duk wanda ya tayi yaɗa ya ce muna godiya, ba mu godiya ga gwamnati, saboda gwamnati ba ta taimake mu da komi ba. Allah sai ya saka mana, Allah sai ya bi mahaifinmu haƙƙinmu, Allah shi isan mana, ya isan mishi, Allah Ubangiji kuma ya gafarta mishi. Don haka muna baɗar taimako duk inda ake yaɗa ƙasashen duniya ana kiran wai ɗiyan shi sun ba da baki da cewa sun
In ci gaba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Rashida. Ina cikin ɗiyan marigayi Sarkin Gobir. Mun ji abin da aka yayaɗa, kuma abin da aka yayaɗa gaskiya ba gaskiya na ba. Dan gaskiya an ci amana, an ci amana ubanmu, kuma ko mu an ci amanar mu. Dan ya cikin daji wata ne guda ciki, kuma an ka taho babu ɗan gwamnatin da ta to ta taimaka mai. Ko da yaushe da an tafi wurin biɗar taimako sai su ce su za su yi, kuma su ƙulla komi ba. Don haka muna zargin gwamnati ita ci amana ubanmu, don ba mu yafe mata ba duniya da lahira. Kuma muna roƙon gwamnatin jiha ta bi mana bashi abin da an ka ci amana ubanmu, don ba mu yahe musu ba. Duk ƙungiyar duniya gabaki ɗaya Kuma duk wanda ya ci amana tai, Allah Ubangiji ya ci amana tai duniya da lahira, dan bai ci amana kowa ba. Dan muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta mai duniya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Hadiza Isa Escobar. Kiran mu guda na cewa gwamnati ta taimaki sarki, gwamnati bata taimaki sarki ba, kuma babu godiyar da gwamnati za mu yi mata wadda ta taimake shi, sai dai mu ce Allah ya isan mana gare ta, ya saka mana. Domin wagga magana da an ka yaɗa cewa wai gwamnati ta taimaki sarki, to bata taimaki sarki ba, kuma ba a an ce an ari bakin iyalan sarki an yi ma gwamnati godiya, iyalan sarki ba su san da an yi ma gwamnati godiya ba. Ba a zauna an kai shawara da iyalan sarki akan za a ma gwamnati godiya ba, ba mu san inda an kai ba. Don haka muna roƙon gwamnatin jiha da kuma duk wanda yake da sa hannu ga wanga aikin, muna roƙon Allah Ubangiji ya bi mana kadinmu, kuma Allah ya saka mana ga gwamnati. Don haka gwamnati sai ta ƙwatan mana 'yancin mu, ba mu yarda ba. Allah ya isan mana, ya saka mana, kuma mahaifinmu Ubangiji Allah ya ji.
A wani rahoto kuma da muke samu, kimanin 'yan bindiga 30 da wani abu ne suka rasa ransu yayin da suka afka ma wani gari don su yi garkuwa da mutanen da ke cikin garin. Tun dai mutane sun fara ɗaukan matakin kare kansu tun bayan kisan sarkin Gobe. Yayin da malamai suka fara kiraye-kirayen mutane su mallaki makamin kare kansu, sakamakon yadda gwamnati ta gagara kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Aka bar 'yan bindiga na cin karensu ba babbaka. Hakan fa yasa mutane suka fara ɗaukan wannan matakan. Duk da kasantuwan cewa akwai guraren da sun ɗauki wannan matakan tun kafin irin wannan kiraye-kirayen, wanda hakan yasa suka samu kansu zaman lafiya ta hanyar kare kansu. Wanda yanzu aka samu wani ƙauye cikin ƙauyukan jihar Zamfara suka ɗauki irin wannan matakin yayin da 'yan bindigan suka shigo garin da nufin ɗaukan mutanen garin. Tuni dai mutanen garin suka fara afkawa 'yan bindigan tare da ba ta kashi tsawon wajen awa ɗaya, tare da yi musu kwantan ɓauna, suka kashe adadi da yawa, suka kora su daga garin. Wanda za mu kawo muku cikakken labarin tare da DCL Hausa ta yadda ta hakaito labarin. Gaba da jawabin kuma akwai sako da wani ƙaura ya aika wa 'yan bindiga kan cewa suna shirye domin su kawo ƙarshen lamarin 'yan bindiga, sai dai lamarin dai abin da ya sa ba su iya yin komai akan hakan ba shine gwamnati ta daƙile al'amarin nasu. A inda yake cewa daga ran da gwamnati ta ba su dama, lallai za su shiga su fata-fata da 'yan bindiga, kuma su ɗin ba komai ba ne. Wannan ɗaya ne daga cikin ƙaurayen da kuke ganin hotunansa tare da sarƙa, a inda yake nuna cewa shirye suke don su kawo ƙarshen 'yan bindiga. Bari mu haɗa ku da jawaban nasa domin ku ji irin saƙon da ya aika wa manyan 'yan bindiga tare da musu kashedi dangane da kashe-kashen da suke ba ji ba gani da kuma kashe mutanen kirki da suke gari-gari.
Al'ummar yankin na Matuzgi cikin ƙaramar hukumar Talatan Mafara sun yi kukan kura ne suka tasar ma waɗannan ɓarayin daji har suka yi nasarar hallaka kusan 37 daga cikinsu. Jaridar Daily Trust ta ba da labarin cewa lamarin ya faru ne a Larabar makon nan da misalin ƙarfe 2 na rana, ido na ganin ido, bayan da ɓarayin dajin suka je ƙauyen domin satar mutane. Bayan sun je akan babura suka fara harbin kan mai uwa da wabi. A nan ne fa mutanen garin suka yi gangami suka tunkari ɓarayin, aka yi ta ba ta kashi na kusan sa'a guda a tsakani. Da ɓarayin dajin suka zo wuta suka fara ja da baya da niyyar tserewa. Wata majiya da ta nemi a sakaye sunanta daga ƙauyen ta ce bayan ɓarayin dajin sun nemi tserewa ne kuma mutanen garin suka shirya musu kwanton ɓauna suka kashe na kashewa. Majiyar ta ce mutanen garin da ƙarfin hali haɗe da bindigoginsu samfurin harba ruga suka tunkari waɗannan ɓarayin daji har Allah ya ba su wannan nasara akan 'yan ta'addar. Dagacin garin Matuzgi, Alhaji Ciroma Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce akwai mutanen gari uku da suka rasa rayukansu ta dalilin wannan artabu. Ya ƙara da cewa mutanen ƙauyukan da ke makwabtaka da Matuzgi sun tabbatar da cewa sun ga 'yan bindigar na kwasar gawawwakin mutanensu da aka kashe a bisa babura. Alhaji Ciroma ya ce karo na 13 kenan da ɓarayin dajin suka kai hari a ƙauyen na Matuzgi. Ya ce ko a makonni 2 da suka gabata sai da ɓarayin suka saci mutane 23, mafi yawancinsu mata ne, daga ƙauyen da suka nemi kuɗin fansa naira 150,000 kowace domin fansar waɗannan mutane. Bayan biyan kuɗin, mutane bakwai kacal aka sako musu, har yanzu sauran na can a hannunsu. Wata majiyar ta tabbatarwa da DCL Hausa cewa makamancin hakan ta faru a ƙauyen Magamar Diddi ta ƙaramar hukumar Maradun a jihar ta Zamfara, inda 'yan bijilante suka hallaka ɓarayin daji da suka yi yunƙurin kai musu hari. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
To jama'a, salamu alaikum. ‘Yan ta'adda, ku sani za ku mutu. Ku sani za ku mutu. Ku san rayuwar duniya ba mai dawwama a duniya. Kun je kun kama mutumin kirki, Sarkin Gobir, kun bi kun kashe shi a banza. To na rantse da Allah, in muka ce za mu je, ba wai ba za mu iya zuwa ba fa, mu je mu same ku ba. Wallahi tallahi gwamnati ne bata ba mu dama ba. Amma na rantse da Allah, in gwamnati za ta ba mu dama, na rantse da Allah, wallahi tallahi a minti 3, wallahi tallahi, wallahi sai dai labarin ku. Wallahi sai dai labarin ku. Mun ji kun kashe shi. Ku dinga cin gaba da ɗaukan mutane kuna zuwa kuna kashe su kam, tunda shine aikin ku. Insha Allahu mu kuma wallahi sai mun yi magani. Na rantse da Allah, ku dube mu mai kyau. Na rantse da Allah, kun tsaya haka kawai ku kama mutumin kirki ku kashe, ku kama mutumin kirki ku ce sai an ba ku kuɗi. Tunda dai a haka ne, tunda dai a haka ne, tunda dai a haka ne, bari za mu gwada zubawa da ku. Don gusun uwar mutum, mutum ya kalli idona mai kyau. Yawwa, inda kuke gadaran wai kuna da maganin bindiga ko kuna da wani magani haka, ba sai ku kadai kuke da shi ba, kowa da kowa yana da shi. Inda kuke ɓatan haka kowa yake ɓacewa. Tunda kun bi kun kashe wannan bawan Allah, insha Allah asirin ku kuma ya kama tonuwa ne daga ran da kuka kashe shi a Najeriya har zuwa ita kullum asirin ku ya dinga tonuwa ne. Yan durun uwa.
Sai dai daga ƙarshe mutane sun yi martani dangane da maganan da wannan ƙauren ya yi dangane da cewa za su iya kawo ƙarshen 'yan bindiga, amma sai gwamnati ta ba su izini. Yayin da mutane suke tambayan cewa to ai su 'yan ta'addan ba gwamnati ne ta ba su izini suka ɗauki makaman ba. Yaushe za a saurari gwamnati don ta ba da dama don kare rayukan al'umma? Don haka idan yana da nufin yaƙin, baya buƙata sai ya fito ya ba da shela. Kamata ya su duka ka'in da na'in ba tare da neman izinin gwamnati ba don su shiga su kare rayukan al'umma. Domin kuwa ai gwamnati ta ba da damar mutum ya kare kansa a sadda aka kawo masa farmaki, yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren dokokin ƙasa. Da haka mutane suna ganin wannan maganganun nasa a matsayin magana ce ta roman baka ko kuma wata barazana da neman suna. Domin bai kamata a ce mutum ya fito a irin wannan yanayi yana neman izinin gwamnati ba, yayin da aka fahimci cewa akwai wasu jami'an gwamnati da suke da hannu dumu-dumu cikin bawa tsaron ƙasar nan matsala. Yayin da ake ta ƙoƙarin ganin an daƙile wannan ta'addancin da ya addabi arewacin Najeriya, wanda da za a yi shekaru da dama ana ƙoƙarin gyara, za a daɗe ba a gyara arewacin Najeriya ba sakamakon ta'addancin 'yan bindiga. Wannan al'amari sai dai mu ce Allah muke roƙo ya kawo mana sauƙinta ya kuma yaye mana wannan fitintunu da ya addabi yankin nan namu na arewacin Najeriya. Allah muke roƙo ya dawo da hankalin mahukunta domin ganin cewa an shawo kan matsalan.